Baba Suda, Sarkin Labari.
Wayashe zawarawa haƙuri ne da su ba su damu da ko kayan shan ruwa bare kayan sallah ma.
Bazawara ta 'yar amana ce, ai ni ba ta mun wannan zancen kayan shan ruwa ko wani kayan sallah ba ko wani abun nan.
To ashe kenan za a buga dabi tsohuwar ‘yar kilasu ko za ta motsa. Samari sun yi wa ‘yan mata toshin sun fito shar da su da sallah, su kuma zawarawan ba a yi musu ba kaga kenan akwai takun saƙa.
A da kwai takun saƙa mana. To ai dole ne kaga mutum dai zai ɗan ji haushi.
To wai su zawarawan ba su da masu yi musu ne?
A ba mu da me mana.
To sai dai a ɗauna ma'aiki kenan?
Iyi mana, shi ya fi lada.
Tabɗijan wai, ashe kenan wasu zawarawan tsofaffin kaya za su sa da sallah.
To ko yanzu shi na ɗauko na wanke shi, shi zan saka da sallah. Iyi.
To kun ji dai maza kuna ina, ko da kuwa samarin nema ku taho sauƙi ya samu zawarawa suna ta bonanza.
Sakamakon in budurwa za ka aura wata 800 ɗin nan ko miliyan 1 ma kana da ƙaramin ƙarfi za ta wuce. Amma in Allah taimake ka ka samu bazawara mai hankali mai nutsuwa, ɗaɗɗarinka da 50 ma.
Tabɗijan gaskiya za a kwashi sauƙi, 150 kaga idan kai sa'a ma guda uku sai a bar ma 400 ko kuɗin wata budurwar ba su kai ba. Ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji yanda za a yi hawa da sauka da ma warwarar zare da abawa tsakanin zawarawan maza da mata har da ma ɓangaren ‘yan matan. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Sauran ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Mande tushen aiki ko nasara na tsoronki mun fara ban kwana da watan azumin Ramadana. Allah Ubangiji ya sa muna dacewa mun gadaran lailatul ƙadari ko kuma za mu gan shi kafin ya fita. Ku kuma zo mu yaya labulan shirin da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya roƙi mutanen jihar Kano da su yafe masa duk wani laifi da ya musu. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje yana cewa ya yi afuwa ga duk wanda ya yi masa wani laifi a tsawon shekarun da ya kan mulki. Nan take kuma sai aka ji tsohon kwamishinan ayyuka da abubuwan more rayuwa na jihar Kano Mu'az Magaji ya yi martani zuwa ga gwamna mai barin gado. Magaji, wanda aka fi sani da ɗan sarauniya, ya ce ba zai manta yunkurin da tsohon mai gidan nasa gwamna Abdullahi Ganduje ya yi masa ba na ganin bayansa. Tsohon kwamishinan ya kuma ce ya gagara mantawa da zaman gidan yarin da ya yi a kwanakin baya. Cibiyar nazarin taurari a sararin samaniya ta duniya IAC ta ce babu alamar ganin jaririn watan Shawwal a ranar Alhamis 29 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilu. Saboda haka cibiyar ta ce akwai yiwuwar a yi azumi ranar Juma'a, inda za a tashi da idin karamar sallah a ranar Asabar 22 ga watan Afrilu. Jaridar Saudi Gazette ta rawaito cewa wannan na fitowa ne daga wata sanarwa da cibiyar ta fitar a shafinta na Twitter, inda ta ce ta duba hakan ne a hasashenta na gano ranar karamar sallah na bana. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta dakatar da kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa Barista Hudu Ari daga aiki. Cikin wata sanarwa da INEC ɗin ta fitar, ta ce kwamishinan ya fice daga ofishinta har sai abin da hali ya yi. INEC ta ce daga yanzu sakataren hukumar a jihar ne zai karɓi ragamar gudanar da aikin nan take. Jami'ar hukumar zaɓe Zainab Aminu ta ce an dakatar da kwamishinan zaɓen har sai sun kammala bincike, inda daga nan ne INEC ɗin za ta bayyana matsayarta akan lamarin. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Maryam Shehu Dalhatu da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda limamai suka yi huɗubar shelar ina maza masu mata bibiyu har zuwa guda huɗu. A rinƙa daurewa ana bin su ɗaki-ɗaki a tashe su sallar dare, amma ban da kwara ruwan sanyi idan ba su tashi ba.
Mata iyayenmu, Allah yi wa mata albarka da mu ma maza baki ɗaya. Ni dai mai ɗaki na ni take tashi, sako daga Sharif Kamal Dukawa.
Shi ko a ra'ayin Abubakar Sheka babban layi cewa yayi Baba Suda kenan, ai mai mata ɗaya aminin gauro kenan. Aminu Ozil Mayana cewa yake yi masu mata ɗaya Allah ya sa su ƙara ko don samun ladan su yayin tashin su sallah, daga Rabi'u Musa mai jarida ƙofar Wambai. Baba Suda, muna shawartar mata da su daina addu'ar hana ƙarin aure ga mazajensu, kamata ya yi su roƙi rabauta a nan duniya da kuma lahira. Sako daga Abdulhadi Haladu daga Na'ibawa. Salam Baba Suda, gaskiya ko ni ina addu'ar Allah ya sa ba za a ƙaro min amarya ba, dan amarya ba ta da daɗi ina tsoronta, daga Khadija Ƙoƙi. MD Small ko cewa yake Allah sarki gauro, shi kuma wa zai tashe shi. Gaskiya dai ya kamata mu ma samari 'yan mata su rinka yin addu'a Allah ya ba mu abin auren su. Sako daga Yusuf ANC.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda maza suka gano cewa wayashe zawarawa haƙuri ne da su, ba su damu da ko kayan shan ruwa bare kayan sallah ba. Don haka suka yi ittifaƙin cewa mai bazawara ya huta, ba ruwansa da wata ɗawainiya ko wahala. In dai ya sallami ta gida da sauran ‘ya'yansa, to ita bazawarar ko bai yi mata ba ma shi kenan ba ta damu ba, kai ko da idan mata ga kwana biyu bai neme ta ba sai ka ji ta kira shi da kanta. Har ta ma ɗan maƙale murya tana abban Aliyu kwana biyu.
Abban Aliyu take ce masa.
Aliyun ɗansa ne?
A'a, ɗanta ne. Cewa aka yi masa uwa ya so ‘ya'yanta, shi ma dole ta liƙa mai shi ya karɓe shi a haka. Ta maƙale mai shi kuma yanzu hanyar rabuwa da ita yake nema.
Ba shi da mata ne?
Yana da mata da yaransa biyar.
Kuma duk ta sani?
Duk ta sani, a hakan ta ce ta ji ta gani.
Takan biyo shi nan?
Eh, takan zo jifa jifa ko in hanya ta kawo ta.
Har gurin sana'ar tasa?
Gurin sana'ar tasa.
Kuma ya nemi ta shopping?
A'a, ba fa magana shopping yawwa. Baya mata komai. A hakan kuma take bugo mai waya, amma shi ya dai mata flashin in za su yi waya.
To shi ya yake ce mata?
Sweetie yake ce mata.
Kuma tana karɓa ita ma?
Za ta karɓa, ai tana son kayanta.
To mun dai lalibe shi wai ashe Modibbo ne.
Eh, saboda haka ba wani matsala a ciki.
Batun kayan sallah.
A wani alhamdulillah komai an wuce da wurin an yin Allah yadda.
Nawa kai na gidan ko ta wajen?
A na gida duk an gama.
Ta wajen fa?
Ai ita da yake bata damu ba ko aka ko ba aka ba, amma ni na kudurta zuciyata ba wata damuwa insha Allah.
Da me da me za ka kai mata?
To ai wannan kawai da ka bari ni kawai abin da na ajiye a zuciyata ba he na zo na bayyana ba.
Wai watakila ita ta gidan dan ta sani.
A'a, wannan ai kuma ba wai an ce lalle ta gida he ta ji ba. Imana.
Da matsala kenan.
A'a, ba wata matsala.
Wai wane suna take gaya maka?
Ahmad. Ahmad.
Wai ba dan wani style?
Da ni da kai ne hin faɗa ma.
Kai kuma ya kake gaya mata?
Me? Sweet. Sweet.
Sweetie.
Allah sarki soyayya, ruwan zuma, ka ji bazawara ta samu Modibbo ta mayar da shi suwiti. Ko da dai ba wai ita kaɗai ce a hakan ba, su ma sauran zawarawan wasunsu duk hakan suke, tausayi ne da su ba ruwansu da ko kayan sallah.
Bazawara ta yar amana ce, ai ni bata mun wannan zancen kayan shan ruwa ko wani kayan sallah ba ko wani abun nan, amma dai ina da ra'ayin in na ga kyautatawa ce mata, domin zuciya tana son mai kyautatawa, zan mata insha Allah, amma bata mun wani ko wani wallahi.
Kaga canjin fuska?
Ba wani canjin fuska da na gani wallahi. Isa na gama yar amana ce, dan kwana biyu ma ban je ma za ta ce mun saboda mai bazan zo kwana biyu ko ka sai in ce mata yanayin aiki ne wallahi, kuma yanayin an sha ruwa jiki ya mutu kaza da kaza, ni kuma ta san dan kunya nake ji ba haka nake dan mazewa saboda ban mata ba. Eh wallahi kunya ce take hana da zuwa. Ta haushi take ji ma sakamakon dan kwana biyu in ban je ba sai ta dinga jin haushi.
Ta gidan fa?
Ta gida na gama ta gida sosai ma kuwa.
Yaran gidan fa?
Yaran gida na gama da su su ma.
To mun dai waiwaya wajen zawarawan don jin gaskiyar abin da mazan suke faɗa kan haƙurin da suke da shi ɗin akan kayan shan ruwan da toshin sallar.
Ba mu da mai mana. A ba mu da mai mana.
To sai dai a ɗauna ma'aiki kenan?
Iyi mana, shi ya fi lada.
To tsohon kayan ku za ku ɗauko na da a wanke a sabuwar guga ko ya?
To ko yanzu shi na ɗauko na wanke shi, shi zan saka da sallah.
Na bara?
Iyi.
Misali tsakaninku da 'yan mata babu takun saƙa, su sun samu ku ba ku samu ba, sai dai ku wanke tsoho ku saka.
A da kwai takun saƙa mana. To ai dole ne kaga za mutum dai zai dan ji haushi saboda ya ga an dan, ko da yake ba za ka ji haushi sosai ba saboda su dama 'yan mata sun fita daban, zaurawa sun fita daban.
Ba kuma kwanta kwanta kuke yi, kwantan ɓauna mutum ya shigo ku dafe shi kawai shi kenan, in kuka aure shi kuma sai abin da hali ya ba.
A'a, ba haka ba ne wallahi.
Ko da ina tare da shi dan bai mun ba, ba zan damu ba saboda na san komai nufi na Allah. Amma da irin wannan kwaɗayin wai in kira ka kawai dan kai mun wani abu. Su dai iyayen dan Allah ya hore musu muna sa ran muna yi musu addu'a Allah ya hore su yi mana. In ba mu samu ba sai mu wanke tsofaffin mu.
To kun ji dai maza kuna ina, ko da kuwa samarin nema ku taho sauƙi ya samu, zawarawa suna bonanza.
Sakamakon in budurwa za ka aura wata 800 ɗin nan ko miliyan 1 ma kana da ƙaramin ƙarfi za ta wuce. Amma in Allah ya taimake ka ka samu bazawara mai hankali mai nutsuwa, ɗaɗɗarinka da 50 ma, to shi yasa ka ga ƙarfi na bai kai na auri budurwa ba. Shi yasa ko bazawaran mutum ya samu, alhamdulillah, falillahi alhamdu.
To ta nemi kayan shan ruwa ko toshin sallah ya zuwa yanzu?
Eh, har yanzu dai da yake Allah ya haɗa ni da ta, Allah tausaya min ma take yi wallahi a kwanan yanzu.
Bata nema ba?
Eh, bata nema ba tukunna, sai dai abin da Allah ya yi da rabanta in je na bata.
Ya batun waya, kai kake kiranta ko ta take kiranka?
Eh, tana kira na, ina kiranta kan kare mako, saboda a yanayin soyayyar da muke da ita na san akwai tausayi a ciki.
Wa yake sa wani kati?
Eh to, ina sa mata kati kamar na 200 ko na ₦100 idan da hali.
Kuma tana godewa?
Tana godewa sosai ai, saboda tana yi ne fi sabilillah, ita sunnar take so a raya kamar inda ma'aiki ce a yi.
Gaskiya fa za a kwashi sauƙi, 150 kaga idan kai sa'a ma guda uku sai a bar ma 400, kaga ko kuɗin budurwa ɗaya ba su kai ba. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
Baba Suda kamar yadda ya saba cikin maudu'in ya ce wai maza sun yi ittifaƙin cewa zawarawa sun fi 'yan mata haƙuri domin ba su damu da kayan shan ruwa ba ballantana kayan sallah. To sai dai samarin sun yi wa 'yan mata, su kuma zaurawan waye zai musu, tunda dai su zaurawan mazan suna fama da iyali. Za mu fara da ra'ayin Hassan Sidi Kabo, ya ce, ai amsar a bayyane take, in dai son maho ne to a tambayi zawarawa. Labaran Ali Laba ya ce, Baba Sudani dai da na yi wa budurwa wallahi gwara na yi wa bazawara domin ta fi budurwa haƙuri musamman wadda ta sha wuya a gidan miji. Fatima Aliyu Muhammad ta ce gaskiya ya kamata su ma zawarawa a yi musu don sun fi 'yan mata buƙatun kayan sallah. Manir Jibrin yake cewa Baba Suda, gaskiya 'yan mata sun fi haƙuri saboda su 'yan matan ba su saba da wasu abubuwan ba, su ko zawarawa sun saba kashe-kashen kuɗaɗe. Muhammad A. Muhammad ya ce a'a, ai gaskiya dai zawarawa akwai haƙuri, Allah sarki. Yayin da Musubahu Awaki ya ce Baba Suda ina muku fatan alkhairi, ai kowace sai dai ta yi kanta ko mahaifinta ya mata. Yayin da Aminu Idris ya ce ai zawarawa sun fi cancanta a yi musu toshin sallah. Limat Ibrahim ke cewa Baba Suda kenan. Su ma ai suna da bazaurawa kuma shi zai kawo musu. Basura gana ya kyalkyale da dariya sannan ya ce kwantan ɓauna mai wuyar kamawa, in yaro bai san wuta ba sai ya taka, lambu-lambu wuyar ƙaiƙayi. Bazaura ce zaka ce ma haka, baka san rashin haƙuri ba ne ya fito da ita. Aƙilu Sani shi ma dai da dariya da kyakyace yake cewa basu da ai zaurawa duniya ne, su dai kuɗin su a tare da su. Wasu ma don sanin darajar namiji har kayan sallah suke masa. Awwal mai shayi ikare da saƙonka za mu karkare kake cewa amma fa magana ta gaskiya zawara sun fi 'yan mata kwaɗayi, sai dai dan ba samu ba kuma sai su yi haƙurin dole, dama sun riga sun ci nasu zamanin a baya. Da fatan dai Allah ya kawo mazajen aure na gari, amin. Masu waro suke nan daga cikin sakonninku da kuka kaɗa a wannan shirin na ba su da a wannan rana. Ibrahim Lasiran ɗinki gare ka.
To, sanni da ƙoƙari mai dala, mun kuma tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabinmu. To yanzu kuma sai fannonin Ramadana, farawa da Aisha Ibrahim Abdul mai abincin gida a lokacin Ramadana.
Idan mai sauraro bai manta ba, a makon da ya gabata mun kawo muku ɗaya daga cikin masana harkar lafiya wanda ya mana bayani akan irin cututtukan da suke makalewa a cikin kayan lambu idan ba a tsaftace su ba. Kuma muka ce a wannan makon za mu ji ko shin har yanzu ana canje-canjen girki a lokacin da azumin yake niyyar bankwana, duba da cewa a farkon azumin ana jere abinci kala-kala a lokacin buɗe baki. Inda wasu matan suka ce har timetable suke yi na girkin a farkon azumin. Za kuma mu ji wai shin har yanzu timetable ɗin tana aiki ko kuma an yi an gaji ko kuma idea ta ƙare.
To da farko dai idan farkon Ramadan ya zo ina amfani da timetable da nake fara yi, amma kuma za ki ga daga baya idan azumin yana ja za ki ga timetable din ma kusan duk abincin ma dai da ke ciki duk kusan an dafa su, sai ki ga duk an rage wa'annan saboda ko an yi ma da yawan ba lalle ake cinyewa ba idan an sha ruwa.
To gaskiya ina yin abinci main abinci guda ɗaya, saboda da azumi an buɗe baki ba a iya cin abinci mai ƙarfi direct, sai an sa an ci abu mai ɗan ruwa ruwa haka da abu mai sanyi haka.
Su ma a ɓangaren mazan mun ji ta bakin su ko shin har yanzu suna cin wa'annan abincin kala-kala ko kuma su ma sun haƙura.
Ai mu da azumin nan tun ana mana ai wancan a canza wancan canza kisan abin da yawa wajen kwana 20 da wajen 7 ko 6 har an gaji ma, saboda mu abincin ma mu ya ma bi jiki an ci komai kawai.
An yi canje canjen girki ba laifi tun da azumi aka fara an yi har guda 20, tun ana da idea ma abin da za a yi har an zo ma to komai an riga an ci, an ci wannan, an ci kwai, an ci shinkafa kaza, an ci waye, to hatta zai yanzu ma dan wake ma ake yanzu saboda tsabar idea ta toshe.
Eh to mu mun ga dai sauyin abinci dan har wai fatan dan wake ma mu muka gani, abin da ban taba gani ba ma na gani.
To ko a ɓangaren samari da ba su da aure yaya suke yi wajen siyan abinci? Duba da cewa a lokacin azumin ana samun ƙarancin masu sai da abincin. Za ku ji mu da batun a shirinmu na gaba. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To sai kuma Mu'azu Musa Ibrahim mai azumin ‘yan dagwai-dagwai, inda a yau ya duba kayan sallah tun da dai tana ta karatowa, azumin kuma yana ban kwana ga mai yawan rai.
To fannin namu dai a yau zai gangara ne zuwa ga shirye-shiryen sallah da shi ma ba a barin yaran a baya wajen nuna farin ciki da godiya ga Allah haɗi da yi wa iyaye addu'a da abin da suka iya yi na kayan sallar, inji 'yan dagwai-dagwai.
Angul juna na Maryam Zabar daga Ja'e layin gidan Ado Gambo. Duk wanda ba a sai mai kayan sallah ba, ya haƙuri, abbansa zai sai mai.
Sunana Amina Abdulmalik Fika. Ni dai abin da ba mun ba da kayan sallah zan yi addu'a Allah ya buɗa mu babanmu da mamanmu.
Sunana Safiya Abubakar daga Galadanci. An kula min kayan sallah na, na gode wa Allah, na gode wa iyayena, Allah ya ƙara musu buɗi.
Sunana Khadija Jafar daga Ja'ila gidan Ado Gambo. Ni da alhamdulillah an siya mun komai, na gode wa Allah kuma na gode wa iyayena, Allah ya ƙara musu buɗe. Sannan wa'inda ba su siya musu ba ina ba su haƙuri da su dangana ga Allah, wata rana sai labari su ma wata rana za a siya musu abin da ba su yi zata ba.
Duba da yanayi da kuma zamani da muka riska na akwai da babu, to ko me ya kamata yaran da ba a kai ga yi musu kayan sallar ba su yi?
Idan ka ga iyayenka ba su saya ma kayan sallah ba, ba wai damuwa za ka ɗinka yi ba. Sheɗan yana zuga ka yana cewa iyayenka ba sa son ka kaza da kaza, kai kuma sai ka ɗinka biyewa sheɗan. Ba daidai ba ne ba, saboda iyayenka ba su da halin siya ne shi yasa. Amma da suna da hali ko kayan zinare ne za su iya siya ma. Shi dai haƙuri wani abu ne wanda idan ka yi shi Allah ladan da zai baka ba shi da adadi. Sunana Khadija Abubakar Yusuf daga Riman Oznawa.
Fatan da ya shi ne Allah ya hore wa dukkanin iyaye, su kuma yaran da ba su samu ba, Allah ya ƙara masa haƙuri da dangana. Mu'az Musa Ibrahim, Baba Suda.
To ga kuma Zainabu ta shigo da na kowane lokaci abin da yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Martanin da Ma'az Magaji ɗan Sarauniya ya mayarwa da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan roƙon da yawa al'ummar jihar Kano na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Kwamishinan da Ganduje ya tsige ya yi martani da gwamnan bayan ya yi bidiyo da yake neman afuwar Kanawa. Ma'az Magaji ɗan Sarauniya ya shiga cikin waɗanda suka yafe, amma ya ce ba zai manta da irin abin da ya faru da shi ba. Kwamishinan ya ce ba zai manta da yadda gwamnan jihar Kano ya sa shi a gidan yari ba. Wannan labari na ta yawa a shafuka da jaridu daban-daban, mutane.
Na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to ai baka yafe din ba kenan, tunda ka ce ka yafe sannan kuma ka fito kana cewa ba za ka manta da abin da aka maka ba kai da iyalanka. Allah ya sa mu dace. Wasu kuma suna cewa ashe an san an yi ba daidai ba tunda har za a fito a nemi yafiya. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Labarinmu na gaba shine wanda rahotanni suka bayyana cewa ba lallai a ga watan Shawwal a ranar Alhamis mai zuwa ba, in ji binciken masana sararin samaniya. Wata sanarwa daga masana yanayin da sararin samaniya ta ce ba za a ga wata ba a ranar Alhamis ɗin da ke tafe. Musulmai a duniya na ci gaba da azumin watan Ramadana, inda suke tsammanin karewar watan a ranar Alhamis ko Juma'a, wanda suke sa ran za a yi sallah ranar Juma'a idan azumi ya kama 29 ko kuma Asabar idan an yi azumi 30. Wannan labari shi ma dai yana ta yawo a shafuka daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa tun da wuri haka ai kwa jira lokaci yayi kafin a ce an fara hasashe, amma ya za a ce da sauran kwanaki kuma a ce ba a ga wata ba, me kuke nufi ne? Wasu kuma suna cewa da 29 da 30 ai duk ɗaya, Allah dai ya ba mu lada. Labarinmu na ƙarshe shine yadda abubuwa suka tsaya cak yayin da ma'aikatan filin jirgin sama suka shiga yajin aiki a ƙasar nan. Fasinjoji a filin jirgin saman ƙasar nan sun yi cirko-cirko bayan da ma'aikatan filin jirgin suka shiga yajin aiki. Ma'aikatan dai sun tsunduma yajin aikin ne na gargaɗi na kwana 2 kan wasu buƙatu da suke so a cika musu. Yajin aikin na zuwa ne bayan taron neman sulhu da ma'aikatan domin hana su shiga yajin aiki wanda bai haifar da ɗa mai ido ba. Shi ma dai wannan labari yana ta yawo a jaridu daban-daban, mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa daga wannan sai wannan, yau in wannan suka yi yajin aiki gobe kuma wancan su ɗauka, to Allah ya kyauta ya kawo mana yadda za mu yi a ƙasar nan. Wasu kuma suna cewa dan Allah ku yi haƙuri ko dan alfarmar wannan watan da muke ciki, mutane za su yi tafiya za su je ganin iyalansu sannan a ce ana yajin aiki, da me za mu ji? Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.